Da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Dangi Ɗaya, wanda Amna El Yakub ta wallafa shi. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ana jimawa ya Yusuf ya sake kira, ta sake saka ta a silent, a karo na uku ma ya sake kira. A hankali ta miƙe tsaye ta ce, "Excuse me, zan amsa waya." To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tana faɗar haka ta nufi hanyar ɗakinta. Hips ɗinta Abba ya bi da kallo. Anya kuwa yarinyar nan ita ce? Ba wani abu take sakawa a jikinta ba kuwa? Gashi sai yawo take tana fitar da gashinta waje, kowa yana kallo. Amma momi tana gani amma ta ƙi ta yi magana. Har suka gama cin abincin, Nihila tana can tana waya. Da dai ta daɗe tana waya. Sannan ta fito suka yi sallama da Siya Aliyu. Ku shi kenan idan aka ce an yi maka aure an kai muku amarya ɗaki sai ku rasa control ɗinku gaba ɗaya? Ta yaya za a yi daren farko ka ce za ka shige mace gaba ɗaya? Shi yasa mutanen da suka fi mazan yanzu iya zama da mata, da kanku kuke sa matanku suna tsoron ku. Yanzu fa saboda Allah wannan da me yayi kama, ka je an yi wa yarinyar mutane ɗinki. Ta yaya kake tunanin za ta sake yarda da kai a karo na biyu? Adam ya yi shiru kansa a ƙasa. Kowa ya yi wa dakto bayani ba za ta gane ba, gara ya shiru ta gama faɗanta kawai. A hankali ya ɗaga kansa ya kalle ta. Matar kan babba ce, za ta iya haifansa, shi yasa babu kunya ɓaro-ɓaro take masa faɗa. Ya ce, "Insha Allahu zan kiyaye gaba likita." Fuska a takure ta ce, "To da dai ya fi muku, na rubuta muku magunguna, ka sa ta a gaba ta dinga sha, sannan kar ka sake ka je wurinta sai nan da 'yan kwanaki." Kansa a ƙasa ya ce, "To insha Allahu." Daga nan ya fito daga ofis ɗin nata ya je wajen Diana da ya tarar tana bacci. Bai yi ƙoƙarin tashin ta ba, ya bar ta gama baccinta sannan ya tashi ta tashi da kanta, ya kamo hannunta daga kafaɗarta suka fito asibiti, sai da ya sai maganin da aka rubuta masa sannan suka wuce gida. Ɗakin da ta shiga ta kwanta tana tunani, dama haka daren farko yake, a hakan wasu suke cewa suna son daren farko. Wannan ai ba abin daɗi ba ne, abin wahala ne kawai, har akan wannan abin wasu matan suke faɗa, har wasu suke kai kansu ga aikata zina, tabɗi ita kam ita da ya Adam ɗan ba ƙara. Ɗakin ya turo ya shigo ya kalli fuskarta ta yi fayau, zama ya a gefenta ya ce, "Maryam, ki yi haƙuri, insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba." Shiru ta yi masa ba tare da ta yi masa magana ba, hankali ya miƙe ya fara cire kayan jikinsa. Gaban Diana ne ya faɗi, me kuma zai sake yi? Tsab ya cire komai daga ci sai boxer ya hau kan gadon. Cikin faɗuwar gaba ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri ya Adam." Hawaye ya silalo daga idonta. "Oh Diana, ni fa ba wani abu zan miki ba, kawai ina so na ji ki a jikina ne." Yana faɗar haka ya sa hannu ya ɗago hannayenta ya cire rigarta. Daga ita sai brazier, ya janyo ta jikinsa ya rungume ta tsam, sannan cikin rarrashi ya ce, "Mu yi bacci ko?" Tunda suka dawo normal shi da ita ya kasa yi mata komai, ya san cewa Dida mace ce mai matuƙar kunya, ba za ta taɓa kawo kanta gare shi ba. To shi kuma kunya yake ji da girmansa ya je gun yarinyar mutane da sunan neman haƙƙinsa, amma a zahiri yana matuƙar buƙatar matarsa. Sai dai zai ci gaba da haƙuri kawai har Allah ya yaye masa abin da yake ji, saboda yau kusan sati kullum da ciwon mara yake kwana, amma bai nuna mata cewa yana yi ba. Ba mata kula da hakan. Magungunansa suna hannunta, kullum ita ce take bashi saboda tsoron kar ta je ya ƙi sha, idan lokacin shan maganin yayi sai ya je ta bashi ya sha. Yau ma da azahar ya shigo gidan, kai tsaye ɗakin da ya shiga, a lokacin ta fito daga wanka tana zaune gaban miro tana kwalliya. Daga ita sai ɗan ƙaramin tawul. Gabanta ya je ya tsaya yana kallon ta, duk kuma sai ta rikice ta rasa me za ta ce gaba ɗaya. Ta kalle shi ta ce, "Sannu da zuwa ya Fawaz." Ya ce, "Sannu da kwalliya baby Dida." Murmushi ta yi, a hankali ta fara ƙoƙarin tashi za ta nufi wajen kayanta. Miƙewar da za ta yi tawul ɗin ya kubce a ƙasa. Ganin ta haka babu komai ya sa cikin sauri Fawaz ya rintsa idonsa. Bugun zuciyarsa ya fara sauyawa. Ita kuwa Dida tsugunnawa ta yi tana da murfa tawul ɗinta ta ɗaura. Ta yi tunanin za ta riske shi yana ƙare mata kallo, amma abin mamaki tana kallon sa ta ga idonsa a rintse. Mamaki ya kama ta. To ko dai yaya Fawaz bai da lafiya ne? Miƙewa ta tsaye ta ce, "Ya Fawaz, zan shirya. Ka je, zan fito ma da maganin." Ba musu ya ce to, sannan ya fito. Dida ta bi shi da kallon mamaki. Mom ta ce masu shaye-shaye ba sa kula mata. To amma ita matarsa ce. Menene zai sa ya rintsa idonsa kamar ya ga abin da ba halal ɗinsa ba? Haka ta shirya ta fito falon ta bashi maganin ya sha. A nan falon suka zauna suna kallo amma babu fira.
Maganar sai dai kaɗan kaɗan. Ita Dida tana tunanin hali irin na Fawas. Shi kuma idan ya kalle ta sai ya tuna ɗazu da tawul ya faɗi. Dama haka wannan yarinyar take? Da ma bata tsugunna ba, me yasa ma ya rantsa idonsa? A hankali ya tashi ya kalle ta ya ce, "Zan je ɗaki na ɗan huta, an jima zan fito." Cikin ladabi ta ce masa to. Ɗakin sai ya shiga kan gado, ya janyo filo ya rungume, yana tunanin Dida. Gara ya zo ɗaki ya kwanta yadda zai fi jin daɗin tunanin nata. A hankali ya ji yanayinsa yana sauya, tun yana jin daɗin tunawar har ya dawo yana jin mararsa tana mai ciwo kaɗan kaɗan. Sai ƙara matsa filo yake a ƙirjinsa. Shiru shiru har bayan sallar isha Dida bata ga Fawas ya fito ba. Ɗakinsa ta bi shi, a nan ta gan shi akan gado ya haɗa gumi. Ya takura kansa waje ɗaya. Da sauri ta ƙarasa wajensa. "Inna lillahi, ya Fawas, menene yake damun ka? Me yasa baka kira ni ba?" Kasa magana ya sai ya runtse idonsa da yake. Dida ta sa hannu a cikin jikinsa tana jijjiga shi. "Ya Fawas, ka faɗa min me yake damun ka? Zaka iya tashi mu je asibiti?" Girgiza mata kai a hankali ya kamo hannunta ya tashi jikinsa. Bata yi aune ba ta ji ya ɗaura hannunta akan mararsa, gabanta ya faɗi. Da sauri ta fara ƙoƙarin ɗauke hannunta, amma ba Fawas ya riƙe hannun yana ƙara tura mata shi can ƙasan mararsa. Cikin sauri ta fusge hannunta tana faɗin, "Na shiga uku, tsaya ya Fawas, ina zuwa." Falo ta fito ta kira wayar likita da ya ɗora Fawas ɗin akan magani. Cikin tashin hankali ta ce, "Dakto, ya Fawas bai da lafiya. Cikinsa yana ciwo kuma zai iya tashi mu taho hospital ba. Don Allah ka zo ka taimaka ka zo ka duba shi." Dakto ya yi jim, ya san dai ciwon cikin namiji baya wuce ƙarfin sha'awa ne kawai. Fawas yana matuƙar buƙatar matarsa ne. Ajiyar zuciya ya ce, "Ke ba matarsa ba ce? Ki ba shi haƙƙinsa mana." "Dakto, kamar yaya? Me kake nufi?" "Ina nufin mijinki Fawas yana buƙatar mace a tare da shi. Inda bai da aure sai na zo na kawo masa maganin da zai sha. Amma yana da iyali, menene amfanin ki? Ki ba shi haƙƙinsa kawai tun kafin mijinki ya je ya kai kansa wajen wata. Allah ya kiyaye hakan." Gaban Dida sai faɗuwa yake, kai tsaye ta ce, "Gaskiya dakto, ba zan iya ba." Ya ce, "To shikenan, ai zaki iya biya wa mijinki buƙata ta wata hanyar. Amma dai kar ki bar shi haka, ke mace ce, kin san hanyar da zaki bi ki sama wa mijinki nutsuwa. Ba sai na faɗa miki ba, sai an jima." Dakto ya kashe wayar sai bar Dida da waya a kunne. Tunani take yi ta yaya za ta iya cire kunya cewa ya Fawas wani abu. To amma kuma dakto ya ce zai iya kai kansa wajen wata. Yanzu yaya za ta yi? Diana ce ta faɗo mata, don haka ta danna wa ‘'yar uwarta ta kira. A lokacin suna bacci, Adam ya ƙwaƙume ta a jikinsa. Sama sama ta ji wayar tana ringin. Ta miƙe hannu ta ɗauka. Dida ce mai kiran. Cikin sanyin murya ta ce, "Dida, ya aka yi?" "Diana, kin ga ya Fawas ne bai da lafiya, cikin shi yana masa ciwo sosai. Bata ga yadda yake ba har da gumi. To na kira dakto sai yake ce min wai matarsa yake buƙata ko kuma wai na masa wata dabarar. Na rasa ya zan masa Diana, ki bani shawara dan Allah ya zan yi. Abin da nauyi Diana." Diana ta yi shiru tana tuno irin azabar da ta sha a hannun Adam ta ce, "Kar ki yi masa komai, ki rabu da shi ya mutu." Cikin sauri da ta ce, "Na rabu da shi ya mutu fa kika ce Diana, haƙƙinsa yana kaina, ya za na bar shi ya mutu?" Diana ta ce, To Dida, kar ki bari ya mutu, ke sai ki tsaya ya kashe ki ai." Ƙit ta kashe wayar tana masifa, "Yarinyar nan ana nuna miki annabi kina rintsa ido, na ce ki rabu da shi zaki fara min wa'azi, wani haƙƙi wani haƙƙi, ai sai ki je. Lokacin da zaki bar labari babu wani haƙƙin da zaki tuna." Adam ko yana jin ta yayi shiru kamar bacci yake, sai dariya yake ƙasa ƙasa. Haka ya ta koma cikin ɗakin nasu ta zauna a gefen gado ta yi tagumi, ta rasa shawarar wa ta ɗauka. Ta dakto ko kuma ta abokiyar shawarar ta Diana. Ta juya ta kalli Fawas ta ga gaba ɗaya ya rikice mata. Tunda ta dawo daga kam ta ci gaba da harkar gabanta a gidan, kuma har wannan lokacin, amma bata ƙara haɗa ta da Abba ba. Idan ta gan shi a falo, ba ta iya fitowa.
Idan ta fito kuwa kowa gaida shi take yi, ba ta shiga harkar kowa, harkar gabanta kawai take yi. Abin yana mugun masa ciwo, ya rasa yaushe yarinyar nan ta koyi rashin kunya. Yau da yammaci ta ci kwalliya cikin riga irin ready-made ɗin nan mai launin girin, rigar ta yi mata mugun kyau kuma ta yi daidai a jikinta. Shape ɗin cikinta da ya kwanta ya fito sosai, hakan ya sa ƙirjinta ɗagowa. Daga ƙasar rigar kuma a baje take, sai farin mayafi da ta naɗa a kanta. Ta fitar da gashinta waje. Falo ta fito, hankalinta yana kan waya tana daddannawa. A hankali Abba. A lokacin Abba yana zaune da system a gabansa yana searching wasu abubuwa. Wando ne a jikinsa tirikwata, sai riga irin body hug ɗin nan ta kama jikinsa rigar. Hakan ya sa duka surar shi ta bayyana. Sai ta gan shi a zaune amma ta ɗauke kanta ta wucewa ta gabansa ta zauna a wata kujera ta gefensa. Har da ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ɗauki remote don tana sauya tasha. Wayar ta ce ta yi ƙara, ta duba ta ga Ilham ce. Cikin murya ta cikin murmushi ta ɗauka. "Ya ake ciki?" Ilham ta ce. "Me kike ci na baka na zuba? Abin da bai zo ba bai wuce ba." Wani irin dariya ta yi mai ɗaukan hankali ta ce, "Ai dai bai zo ɗin ba. Ke kuwa ya zo. Ya kike, ya gida?"
Lafiya Nihila, kin ƙi ki zo? Ke wai kar ki zo ki takura mana, kuma wallahi babu wata takura, ya Aslam ɗin ma bai cika zama ba wallahi. Kwantar da hankalinki, insha Allahu zan sa rana da dukan naku zan zo. Ilham ta to shikenan, bari na je, zan aika direba kasuwa. Wani direba ya Aslam ya kawo min wai ko zan buƙaci wani abu, wallahi ya cika shirme da yawa. Murmushi Nihila ta ce, to ke da waye ya faɗa miki direbobi ba su da shirme? Ai kowane irin direba kika gani duk haka suke. Sim ɗin gabansa ya janyo ya juya yana kallon ta, me yarinyar nan take nufi? Ba dai da shi take faɗa wa magana ba ko? Wato kowane direba mashirmaci ne, to Allah ya sa ta ce har da direban jirgi. Wallahi da sai ta ga ƙarshen rashin kunya yau. Momi ta shigo falon ta yi murmushi, ta yi matuƙar jin daɗin ganin su tare, ta yi tunanin zaman falon nasu zaman arziki suke, ta ce a'a, ashe duk kuna nan kuna kallo. Abba bai ce da ita kuma bai ɗauki kwamfuta ɗinsa da wayoyinsa yana so ya tashi daga wajen. Nira ta kalli wani mujalla a gefen ta buɗe ta ga pics ɗin kayan ɗaki da su kujeru masu mugun kyau. Haka take ta buɗe shafi shafi tana gani, gaskiya kayan sun yi kyau sosai. Sun burge ta. Bangon farko ta koma ta gani ta ga an sa AA Furnitures. Ta kalli Momi ta ce, Momi, wannan kayan sun yi kyau sosai. Gaskiya ina ne wannan AA ɗin? Momi ta ce, la kamfanin yayanki ne fa. Abba da Aslam ne suka buɗe. Na yi tunanin ma aikin sani. Girgiza kanta ta yi ta ce, ban sani ba. Cikin ransa ya ce, yawwa, tunda bata mun magana yanzu ba, ai dole ta yi murnar buɗe kamfani. Kafin ya gama tunaninsa sai dai ta ce, idan na samu lokaci zan je na wa ya Aslam ɗin murna. Cikin ransa ya ce, Aslam it means wanda Abba. Cikin ɓacin rai ya tashi fu ya shige cikin ɗakinsa. Babu wanda ya lura da yanayinsa saboda shi dama ko da yaushe fuskarsa a ɗaure take. Yana zuwa ya faɗa kan gadon yana tunanin cikin damuwa, tunda yarinyar nan ta zo gidan nan bai taɓa ji ta kira sunansa ko sau ɗaya ba. Ya lura kallon arziki ma baya samu a wajenta. To me yasa hakan? Me yasa? Nan take ya tsinci kansa cikin damuwa a dalilin wannan hakan. Furzar da iska yayi daga bakinsa tare da yin ajiyar zuciya. To shi menene ma zai dame shi? Wata zuciyarsa tace saboda ƴar uwarka ce. Sannan kai da ita dangi ɗaya ne. Ba haka take wasiya Usman ba. Me yasa shi take rabuwa da shi? Ko da yake ya san ba komai ne yake damunta ba sai yarinta. Wata ran idan ta yi hankali za ta daina, don haka shi zai dinga yi mata magana kawai. Washe gari da safe yana kwance akan doguwar kujera, wayarsa na hannunsa yana danne-danne. Momi ko tana gefe tana waya da Daddy da yayi tafiya. Nina ce ta fito daga ɗakin ta kai tsaye wajen Momi ta nufa. Ta ɗaura kanta akan cinyar Momi. Bin ta yayi da kallo, lokaci lokaci ya fa zai fara yi wa yarinyar nan magana, to amma ta wace hanya? Shi dama can ba wata magana suke ba, me zai ce mata yanzu? Hakan nan ya tsinci kansa cikin faɗuwar gaba, to me hakan yake nufi? Tsoronta yake ji ko kuma kwarjini take masa? Da ƙyar ya gyaran murya ya ɗaga kansa yana kallon gashin da ko ɗan kwala babu ya ce, am zan samu kofi? Ta ji shi sarai amma sai ta share shi, idan ba zai kira sunanta ba ya bari, babu wani kofi da za ta haɗa. Momi ta kalle shi ta ga idonsa akan Nihila yake, da alamun da ita yake kenan, kuma ta ga alama ita ma Nihilan ta yi masa banza. Kai wannan yara ta rasa ya za ta yi da su, ta lura kowa jin kansa yake, yanzu shi ba zai buɗe baki ya ce Nihila tashi ki haɗa min kofi ba. Sai dai yi masa magana kamar yana magana da wata daban ba ƙanwarsa ba. Ajiyar zuciya ta ce, Nihila, yayanki yana magana. Cikin shagwaɓa ta ce, Momi Allah ni na gaji. Momi ta shafa gashin kanta ta ce, Nihila bana son kiwa, maza ki tashi ki je ki haɗa masa. Da ƙyar ta tashi tana bubbuga ƙafa ta yi hanyar kicin ɗin tana gunguni. Allah ni na gaji. Daga kwancan ya gama ƙare mata kallo, ba ƙaramin burge shi ta yi ba yadda take wannan shagwaɓar. Shi yasa ya ce yarinta ce ke damun yarinyar nan. Kallon Momi ya ce, Momi yanzu haka zaki bar yarinyar nan ta dinga yawo kanta babu ɗan kwali? Momi ta ce, Abba kai ma fa ƙanwarka ce, kana da iko a kanta. Kai masa magana mana. Shiru yayi bai sake magana ba. Daga yin ƙorafi kuma sai a ce shi yayi mata magana. Nila kuwa da niyya ta ƙi fitowa daga kicin ɗin da wuri, sai da ta gama jan ajinta sannan ta fito. Iya kwaf ɗaya jal a hannunta, ko a kan tire bata ɗora ba. Ta kawo gabansa ta dire shi ba tare da ta ce mai komai ba, sannan ta koma wajen Momi. Kallon ta yayi yadda ta ajiye masa kofi ɗin babu ladabi ciki, ai kuwa karab idonsa ya haɗu da na juna. Fuskar nan tasa haɗe, lokaci ɗaya kuma ya ɗauke idonsa cikin basarwa. Yau Juma'a, Siya Usman sun saba kowace Juma'a da an idar da sallah gida suke zuwa su sha firarsu da yamma sannan su tafi. Yau ma zaune suke a falo suna kallo, amma hankalinsu baya kan kallon ma, kawai firar duniya suke yi. Ko da yaushe Momi ta kalle su wani irin daɗi take ji yadda Allah ya haɗe mata kan yaranta waje ɗaya. Bakinsa ɗauke da sallama ya shigo falon. Yau manyan kaya ya saka har da babbar riga, bayan kayan sun yi masa kyau sosai kamar ba shi ba. Kallo ɗaya Nihil sai masa ta ɗauke kanta, ba ta taɓa ganin sa cikin manyan kaya da suka karɓi jikinsa kamar yau ba.
Ko da yaushe sai dai ƙananan kaya. Faruk ya kalle shi ya ce, "Saurayi mijin 'yan mata, baka ganka ba kamar sabon ango." Murmushi wanda ya ƙara wa fuskarsa kyau sosai. Ƙarasowa cikin falon yayi, duk kujerun da ke falon bai zauna kowacce ba, sai wadda Nihla take zaune da yake a two-seater take zaune. Yadda ya zauna a kujerar dab da ita sai ka ɗauka matarsa ce, gabanta ne ya fara rububin faɗuwa, amma sai ta yi fuska ta yi kamar bata san yana wajen ba.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.